Miloniya Amal kashi na 10, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanta ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Usman gida ya nufa kai tsaye, inda ya tarar da mahaifiyar shi tana aikin dafa abinci. Zama ya tare da faɗin, "Mama, sannu da gida." Mama ta amsa tare da faɗin, "Har an shigo, ya aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya kamata dai ki fara shiri domin mu koma gidana. Inda so samu ne, ina son ki riga komawa kafin a yi biki." Mama ta ce, "A'a Usman, ba zan zauna a gidanka ba domin ina jin tsoron zama da sirika. Gwara in zauna a nan ya fi min." Usman ya ce, "Mama, haba, in dai ba za ki zauna a inda nake ba, me amfanin samu na? Dan Allah ki fara shiri mu koma." Mama ta ce, "Usman, ba za ka fahimta ba, amma ina son ka bar wannan maganan kawai." Usman shiru yayi domin ya san wace ce mahaifiyar shi. In dai ta dage akan abu, sannan ita mutum ce wacce ba ta son shiga sabgar kowa, mace ce mai haƙuri ga sauƙin kai, sai dai fa tana son Usman kamar ranta, ba ta haɗa shi da kowa. Amal kam ko da Dad ya shiga ciki a falo ya ganta tana ta sintiri, wanda hakan ya nuna mishi daga duka alama shi take jira. Aiko tana hango mahaifin nata ta nufe shi tare da faɗin, "Dad, yanzu akan wannan banzan direba ɗin kake ganin kamar Fahad shi ke da laifi? Dad, ina son ka kore shi daga aiki domin bana buƙatar da tuƙa ni. Haka kai ma Dad, na ga kana da dire." Alhaji Suleiman ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa haka Amal, Usman yanzu ba direba ɗina ba ne, haka ke ma ya bar miki aiki, domin kuwa yana aiki a kamfani ɗina as my PA, wato ma'ana personal assistant." Amal ta ce, "What? That your PA? That poor guy? My driver become your PA? How?" Shiru ta tana jimami ta da ta kalman PA. Lokaci ɗaya kuma ta zauna akan kujerun da ke falon. Sannan ta ce, "Dad, me yasa za ka bashi wannan mukamin? Dad, kar ka manta shi fa talaka ne. In ya samu dama, he can do anything. Dad, kar ka taɓa barin talaka ya raɓe ka, ka bar shi ya ta shan wahala ta yadda zai gane bambancin mai arziki da talaka. Dad, please, just for my happiness, ka kore shi, please Dad, I hate him." Dad ya ce, "Amal, ina so ki san wani abu. Ɗaya, Usman ya zama yaron da na yarda da shi, domin na gwada shi na gane ba macuci ba ne, don haka na yarda da shi. Yau ko da ba na raye, na tabbata zai iya riƙe min ku, tare da kular min da abin da na bari, duk da bani da tabbacin kafin in mutu ko zan bar wani abu. Duba da irin yadda rayuwa take tafiya, babu yanda Allah baya yi, sai ki ga mai kuɗi ya tsiyace, talaka ya yi arziki, Allah kenan babu yanda baya yi. Sai ka tara dukiyar daga ƙarshe ciwo ya kama ka, haka za a yi ta nema maka lafiya cikin abin da ka tara, in baka yi sa'a ba, a yi ta neman maganin ka ki warkewa har abin da ka tara ya ƙare. To kin ga shi Allah babu yanda baya yi, don haka ina son ki sani, Amal, ke ɗaya ce ‘yata da na mallaka, da yawa za su zo wajenki ne saboda abin da na tara. Ke yarinya ce, bai san mai duniya ke ciki ba, ni mahaifinki ne, zan iya sadaukar da komai just for your happiness. Amma ina son ki sani, ya kamata ke ma kanki a karatun ta nutsu, ki gane Allah shine mai azurtawa, shine mai hanawa, sannan zai iya kwacewa daga hannun wanda ya ba, sai kiga ya azurta wanda ba shi da shi, da mai arziki da talaka duka bayan Allah ne. Wajen Allah duk ɗaya muke, babu bambanci." Amal ta ce, "Dad, ka daina haɗa mu da talaka, domin ba ɗaya muke ba, shi ba komai na duniya guda biyu ne, kuma kowane ne akwai bambanci. Misali yes, no, in, out, kaga wannan kalma ce mai zaman kanta. Haka shi ma talaka da mai kuɗi, rich, poor, kaga akwai bambanci. Ko wajen faɗa, mai arziki matsiyaci. Dad, even skin ɗinmu da nasu are not the same. Jikinmu yana da kyau, amma super. Dad, talaka talaka ne, mai kuɗi mai kuɗi ne. Inda ina da iko da wajen da mai kuɗi ya shiga talaka ba zai taɓa taka kafa ya je wajen ba. Amma Dad, yanzu for God's sake ka biye ma mom an kai ni school ɗin da akwai yaran talakawa, wanda zan iya cewa yanda ka san saboda su aka yi school ɗin. Haba Dad, wannan abun kunya ne a ce ‘yarka, Dad, your only daughter, tana karatu a wannan ƙasar." Dad murmushi tare da girgiza kai ya ce, "Amal, ni a wajena Abu alfahari ne a ce ‘yata tana karatu a cikin ƙasata. Duk irin dukiyar da nake da shi, wannan abin alfahari ne, kuma zan so duk wani mai hali ya yi irin abin da na yi. Amal ta ce, "Dad, forget all this thing. Yanzu ina son ka kori that driver, 'cause I hate to see him. Wallahi Dad, bana so in ga ko kaɗan yana cikin farin ciki, not even him, talaka ma ban son in gan shi cikin hutu. Domin ba shi da hutu sai bauta, bautan ma namu mu masu arziki." Dad ya dakatar da ita tare da faɗin, "Kina da hankali kuwa, Amal?" Turo baki ta yi alaman ta ji haushi. Dad tsaki yayi tare da tafiya ya barta domin ya lura komai zai ce mata ba za ta gane ba. Ita kam Amal gaba ɗaya ranta a jagule yake akan mai zai sa a ce direba ɗinta shine ya koma aiki a kamfani ɗin dad ɗinta. Kenan ya samu ci gaba, ita da take son ta gan shi a kaskance, amma sai gashi ya samu mugun ci gaba har ya zama fiye ɗin mahaifinta. Yau idan dad baya nan shine zai yi magana da yawun dad ɗinta. Da sauri ta tashi tsaye tare da faɗin, "Impossible, Dad must fire him. No wonder na ga yanzu yana saka kaya masu kyau." Nan ta tunanin yadda za ta yi domin dad ya kore shi. Washe gari kamar yadda Fahad ya ce mata ta shirya su fita, hakan ko aka yi. Ya siyo ɗauke da suka fita inda ya kai ta wani supermarket ya yi mata siyayya sosai. Amal ta ji daɗin irin siyayyan da ya yi mata, inda daga nan ya nufi da ita wani gida. Bayan ya yi hon, mai gadi ya buɗe, ya shigar da motar inda ya ce mata, "Let's go." Ta ce, "Ina ne nan?" Ya ce, "Gidana." Fita ta yi daga motar inda suka shiga. Kallon gidan take, gidan yana da kyau sai dai ba shi da girma. Fahad ciki ya shiga inda ya barta nan zaune cikin falon. Jim kaɗan sai gashi da drinks ya kawo mata. Bayan ya ajiye, nufi inda take tare da kamo hannunta biyu ya matse mata su yana faɗin, "Na ko sami aure ki zama tawa." Amal wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Really?" Gira ya ɗaga mata alaman eh. Ta ce, "Ban ga kowa ba, ko kai ɗaya kake zama a nan?" Ya ce, "Ban daɗe da siyan gidan ba, just kawai ganin abin da ya faru ya sa ni deciding mu dinga firar mu a nan ta yanda babu mai takura mana." Amal ta zaro ido tare da faɗin, "Sai gaskiya idan dad ya sani ran shi zai ɓaci." Fahad ya ce, "Yanzu zaki faɗa mishi muna zuwa nan ne?" Ta ce, "A'a, mutane nake tso." Janyo ta ya jikin shi, wanda hakan ya sa dole ta yi shiru. Wani irin runguma ya yi mata tare da matse ta yana faɗin, "Come on Amal, don't be scared, ni ne zan aure ki, an babu abin da dad zai sani. Just trust me, we are safe here. Kin ga abin da aka min a gidanku, inda ba dan ina son ki ba, ba zan ƙara neman ki ba." Amal gaba ɗaya ita dai ta kasa saki, domin ita dai hankalinta bai kwanta da su dinga zuwa nan zance ba, amma tana son Fahad, babu yanda za ta yi, an shi za ta aura. Dan cire ta yi daga jikinsa yana faɗin, "Baby, is like kaman you are not comfortable here, right?" Kai ta girgiza alama a'a. Fahad ya ce, "So feel like you are at home, my young princess millionaire." Amal murmushi ta saki, tashi tare da zuba mata drinks ya bata tare da faɗin, "Ki sha, na ga kamar you are sweating." Amal ta ce, "Nope," tare da taɓa goshinta. Wannan ta ji zufa. Murmushi ta yi tare da amsan cup ɗin hannun shi ta fara sha. Bayan ta gama sha ta kalle shi tare da faɗin, "I have to go." Tashi yayi tare da ɗago ta ya matse ta a cikinsa yana faɗin, "Baby, it's like you don't trust me. Okay, let's go." Jin haka yasa Amal faɗin, "No Fahad, it's not like that. I trust you more than myself. Kawai ina son zuwa gida ne, 'cause bana ban faɗa ma mom zan fita ba." Fahad ya ce okay tare da sakinta ya ce mu je, domin ya lura da ita kamar tsoro take ji sosai. Bin shi ta yi a baya har mota suka fita inda ya tsaya a ƙofar gidansu. Kallon ta ya ce, "Are you happy now?" Kallon shi ta yi, gira ya ɗaga mata ya ce, "You are at home now, kin ji daɗi?" Wani irin son Fahad ɗin ta ji tana yi domin ganin har ya kai ta gidan shi bai yi yunƙurin yi mata komai ba. Lallai yana son ta, tunda abin da ta yi zato ba haka ta gani ba, tun da gashi ya kawo ta gida. Katse mata tunani tare da faɗin, "Hey, why are you staring at me like that?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Fahad, I love you." Kallon ta yi tare da matsawa kusa da fuskanta har suna ji numfashin juna ya fara magana da Amal, "I really love you too." Lokaci ɗaya ya fara ƙoƙarin ya mata kiss. Ƙaran wayar ta ya sa ya ja baya ba tare da yayi mata ba. Ita kam har ta lumshe ido jin ƙaran wayar nata, ita ma ya sa ta buɗe ido tare da ɗaukan wayar. Ta ga mom ce, ɗauka ta yi. Mom ta ce, "Amal, kina ina? Ki zo, ina neman ki yanzu." Ta ce, "Okay mom," tare da kashe wayan.
Ta kalla Fad ta ce, "Zan shiga gida, mom na son gani na." Na suka sallama bayan ta ɗiba kayan da ya sai mata, har da security suka taya ta ɗauka domin kayan na da yawa. Kai sai Amal bayan ta shiga gida ɗakin mom ta nufa, inda ta ga mom a zaune ta zabga tagumi. Shigowar Amal ya sa mom tashi tana faɗa, "Amal, me yasa ba kya zuwa school yanzu?" Ta ce, "Wa ya faɗa miki, mom?" Hajiya Rabi ta ce, "I'm asking you." Amal ta turo baki tare da faɗin, "Saboda ba zan iya karatu inda yaran talakawa ke yi ba, saboda na ga ba mutunci na ba ne tunda ba kwa son in fita waje. In na yi aure zan yi a China. Fahad ya ce in bari in mun yi aure sai in yi a China ko wata ƙasar da nake so." Hajiya Rabi cikin ɓacin rai ta ce, "Ashe baki da hankali, Amal? Yanzu saboda wani wanda ko iyayensa ba mu sani ba, shine zaki daina karatu? To wallahi kin yi ƙarya, dole ki ci gaba gaba. Ko kin ki ko kin so, yaron da baki da tabbacin zai aure ki, inda gaske yake ya turo iyayen shi mana su zo, amma sai ya hana ki zuwa school ki hannu saboda ke baki da hankali, idan ki ya rufe." Ta ce, "Look mom, please, ya isa haka dan Allah. Ni fatan farko na faɗa ba na son school ɗin da yaran talakawa za su iya zuwa. Ta ya za a gane bambancin talaka da mai arziki in dai har za mu dinga cuɗanya da su? Mom, mu da su ba ɗaya ba ne. Ba zan iya ba, ba zan iya hulɗa da 'ya'yan talakawa ba, even for a minute. Baki ga yanda nake ji ba in ina zaune lectures, gaba ɗaya ji nake jikina yana ƙaiƙayi yanda kika san suna goga min jikinsu. Mom, talaka da mai kuɗi bai kamata su zauna inuwa ɗaya ba. Mai arziki mutum ne mai girma, mai daraja, shi kam talaka mutum ne wulaƙantacce mara daraja." Da daka mata tsawa mom ta yi tare da faɗin, "Ya mai shiru mara hankali, sha sha sha, baki da hankali sannan baki da tunani. Ke gaba ɗaya baki san Allah shine mai komai ba. Wannan arzikin da kike takama da shi Allah zai iya kwacewa ya ba wani. Wallahi Amal, ko kina so ko ba kya so, dole ki koma school. Cikin yaran talakawan da baki so nan zaki zauna ki karatu. Sha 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 mara tunani. Wanda wannan bakin naki wallahi in baki wasa ba sai Allah ya jarabce ki wallahi." Amal kuka ta saki tana faɗin, "Ai dama na sani wallahi ba kya so na. Inda kina so na wallahi ba za ki bar na dinga haɗa ka da 'ya'yan talakawa ba." Mom ta ce, "Eh, na ji ba na son ki. In dai akan wannan abin kike cewa ba na son ki, to wallahi ba na son ki ɗin, kuma ina guje miki ran da Allah zai jarabce ki, domin wannan mugun bakin naki da baya sanin abin da zai faɗa. Wata rana sai kin ce mai yasa na faɗi hakan. In dai baki yi wasa ba, yau masu kuɗi nawa suka samu karayan arziki, talaka nawa yayi arziki?" Amal cikin kuka ta ce, "Ai mom, duk mai kuɗi ɗaya da ya samu karayan arziki, in kika duba za ki ga yana hulɗa da talaka, shine suka goga mai ƙashin tsiya. Ga dad ya tashi ya ɗauko wancan direba ɗin ya bashi aiki. Wallahi mom, baki ji yadda nake ji ba idan na tuna direba talaka kaskantacce shine wai yau dad ya ba PA ɗin shi. Haba, wallahi dad must fire him." Mom ta ce, "Idan kamfani ɗinki ne ai sai ki kore shi, mara hankali kawai." Amal ta ce, "Na dad ne kuma wallahi yanda dad ya bashi aiki haka zan sa dad ya kore shi. Wannan alkawari ne, in ko hakan bai faru ba daga ranar zan canza suna." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Gade shi Amal ta ce idan bata sa mahaifinta ya kori Usman daga kamfanin shi ba, daga ranar za ta canza suna. To fa koya za ta kaya tsakanin Usman da Amal? Gashi kuma duk duniya Alhaji Suleiman yana matuƙar ji da Amal kuma yana jin maganarta a matsayin wadda yake so, ko kuma in ce a matsayin wadda ya mallaka. Shin Amal za ta yi nasara wajen sa mahaifinta ya kori Usman? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya.